Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Kamar yadda ka sani, shi wannan shirin namu na Zauren Matasa shiri ne da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban. Amma a yau shirin namu zai fuskanci wani ɓangare ne na daban, yayin da a yau za mu tattauna ne game da muhimmancin yin sana'a ga matasa, illolin rashin yin sana'a, da kuma wasu irin sana'o'i ya kamata mutum ya shiga, da kuma abubuwan da ya kamata mutum ya yi la'akari da shi kafin ya shiga cikin sana'a. A shirin yau za mu tattauna ne tare da wato Aminatu Vono. Barka da kasancewa tare da mu.
Yauwa, barka dai. Barka.
To masu kallon mu, kafin mu fara hirar namu bari mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci masu kallon mu. Kafin dai mu je hutun takaitaccen lokaci, na bayyana muku cewa a yau muna tare da wadda za mu tattauna tare da ita game da wato illar rashin yin sana'a ga matasa da wasu matsaloli dangane da wato rashin yin sana'a ga matasa a wannan lokacin. Kuma na bayyana muku cewa baƙuwar tamu ba kowa bace illa face Aminatu Bono. Barka da kasancewa tare da mu.
Yauwa, barkanmu dai.
Kamar yadda ka ji, yau a maudu'in namu na yau za mu tattauna game da wato illar rashin yin sana'a da kuma ga matasa a wannan lokacin, da kuma wasu irin sana'a ya kamata mutane ko kuma in ce matasa su yi la'akari da shi idan har suna so su shiga cikin sana'a da sauransu. To da farko dai bari in ji ra'ayinki game da wato sana'a ga matasa. Kina ganin cewa a wannan lokacin sana'a ya karɓu a hannun matasa sosai?
Eh to, gaskiya a yanzu sana'a compared to da, sana'a ya karɓu sosai a hannun matasa. Don za ki ga ma mutum yana aiki, aikin gwamnati, amma still za ki ga kuma yana sana'an shi, yana wannan. Gaskiya sana'a ya karɓu akan da. A yanzu ya karɓu sosai a hannun matasa akan da.
Tabbas, kamar yadda kika faɗa, sana'a ya karɓu sosai a hannun matasa. Bari in ɗan yi ƙari game da wannan batun domin hira za mu yi tattauna muke tare da ke. To ni dai bari in ɗan yi ƙari game da wannan batun, in ƙara haske game da ko matasa sun karɓi sana'a wannan lokacin.
Sun karɓa?
Tabbas matasa sun karɓi sana'a wannan lokacin, domin idan za mu haɗa shi kamar da kika faɗa, za mu haɗa shi da da, gaskiya sana'a ya karɓu, domin yanzu matasa idan muka yi la'akari da masu tallata kayansu a yanar gizo, masu tallata kayansu a zahiri, masu sai da sayarwa yawanci matasa ne.
Da. Gaskiya. Gizo, gaskiya. Gaskiya matasa ne.
Waɗanda ma suke da iyaye waɗanda suke sana'a, za ga cewa matasa sun wato anshi sana'a a hannunsu suna yi.
Sana'an Suna yi gaskiya kam.
Kin gane? Kuma banda haka, ba kamar da ba da aka fi sanin aka fi cewa sai yaro ya kammala makaranta kafin ya fara ƙwarai da gaske.
Eh, kafin zai riƙe abun yi. Gaskiya dan yanzu za ki gani ko ɗan primary hakan nan za ki ga yana da sana'a. Za ki ga ɗan gullisuwan nan hakan nan sun siyo suna saidawa hakan nan. Gaskiya yanzu an ɗan riƙe sana'a, ba sai mutum ya
Haka ne. Kuma banda haka ma iyayenmu ma kansu ya waye a wannan lokacin.
Eh, gaskiya.
A zamanin da kika cewa iyaye sun ce a'a, sai ka kammala makarantar ko kuma sai kin kammala makarantar ki kafin ki shiga sana'a.
Eh, ki shiga sana'a. A zamanin dama za ki gani iyayenmu maza za su ce a'a, ai kina kawai ki zauna a gida ne, su za su kawo komai komai, sai kin tambaya. Amma yanzu in kika gani as muna tasowa, mazaje mostly suna barin matansu su yi sana'a, suna ma encouraging su akan sana'a da irin abubuwan nan akan da.
Ƙwarai da gaske.
Eh.
Kuma banda haka ma idan muka yi la'akari da a wannan lokacin da wato yawancin maza gaskiya ba sa so su aura mace wanda ta kasance musu nauyi a kansu gaskiya.
Wata yawwa, nauyi, komai sai ta tambaya.
Sosai sosai, ba sa son wato bani bani bani.
Ba ai maza ba su son bani.
Mazan da ne, kuma ban cewa iyayenmu ne suka yi haƙuri da wato iyayenmu gaskiya, amma a wannan lokacin yawancin maza ba sa son wato bani bani, wadda hakan ya kasance darasi ga yawancin mata.
Gaskiya su ne suka yi haƙuri gaskiya. Eh, gaskiya ba su so. Mata.
Ya kamata ki mata a daure a dage a nemi na ƙwarai da gaske.
A tashi a nemi na yi, a nemi na kai kam gaskiya.
Domin me? Saboda idan kika shiga wato gidan mijinki zaki wato shiga da ƴancin ki, kin gane?
Wallahi.
Wato ba wai
Kina da abin yi, ba kullum sai kin ce mishi dan Allah bani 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 bani.
bani ba sosai, yaran ki ma za a gansu a kalle su a sake kallon su.
Yawwa.
To irin waɗannan ma abubuwan yana sa wato a A ganki da daraja, shi mijinki zai ganki da daraja, kuma ƴaƴanki ma idan aka gansu sun fito tsaf tsaf, za a gansu wato da daraja.
Zai ganki da daraja. Da daraja. Hatta 'yan uwan mijin ma za su ganki da daraja tunda
Kwarai da gaske za su ganki da daraja saboda kina da wato abun yi, kuma ba kya kwaɗe, ba kya bebe a bani a bani, kin gane?
kina da
Kuma banda haka ma iyaye ma a wannan lokacin suna buƙatan a taimaka musu.
Gaskiya kam suna buƙata. Da sun
Bayan oke to mu ce misali iyayenmu su suka mana komai tun muna ƙanana har mun girma, ba sai kin tsaya kin ce to sai na kammala makaranta sai na samu aiki, a'a.
komai. Gaskiya.
A inda kike akwai wato lokacin da ya kamata ki yi tunani kuma ki nazari, ki nemi na kanki wadda ya kamata ki fara taimakawa iyayenki a wannan lokacin.
Iyayenki. Gaskiya.
Yanzu za mu je ga wato bayanai, kuma ina so in ji ra'ayinki game da wato kina ganin cewa sana'a ya karɓu a arewacin Najeriya a wannan lokacin?
Eh to, gaskiya sana'a ya karɓa a arewacin Najeriya yanzu akan da. Kisan da yawanci za ki ji ana ce miki 'yan kudu ne suke yin sana'a, 'yan kudu ne suke yin sana'a. Amma yanzu a arewacin Najeriya, barin mata musamman irin Kano hakan nan. Gaskiya ni ina makaranta a Kano. Kai ban kowane yaro za ki ga yana da sana'an yi. Safiya na yi za ki ga in suka ci abinci za a fita neman abin yi ne. Kowa yana abin yi. Ko irin social media wannan, irin su Instagram ɗin, in kika duba yawanci irin su 'yan cake ɗin nan da su abubuwa dai hakan nan, za ki ga duk 'yan arewacin Najeriya ne ma suke ɗan yi su. Gaskiya ya karɓu akan da kam. Ana kasuwanci.
Ƙwarai da gaske. Kamar yadda kika faɗa, yanzu a yanar gizo yawanci gaskiya 'yan arewa sun karɓi sana'a a yanar gizo.
Gaskiya sun karɓi sana'a yanar gizo. Ko da awara kike nema yanzu, in kika shiga wannan yanar gizo za ki samu.
Za ki gan shi gullisuwa, abubuwa ta malam gabaki ɗaya za ki same shi sosai.
Komai. Su loka dukansu, alawan madara duka za ki same su a cikin yanar gizo.
To kamar da kika faɗa gaskiya ne, a da ne ya kika cewa yawanci 'yan kudu ne.
'Yan kudu, eh.
Kuma kin san 'yan kudu an san su da sana'a su ma, kuma yaran su tun suna ƙanana ba kamar iyayenmu na arewa ba wanda a da za a ce a'a sai yaro ya kammala makaranta.
Sana'a, suna tashi su nemi abin yi kam. Eh, ya gama makaranta, eh.
Su ba sai yaro ya kammala makaranta ba, za a iya ma dakatar da makarantar nan yaro ya yi sana'a tukuna ya nemi na kanshi.
Da makaranta gaskiya sana'an shi. Ai za ki ga yawanci ma 'yan kudu da kuɗin sana'an suke biyan kuɗin makarantarsu.
Makarantar kuɗin makarantarsu.
Za ki ga yawancin su haka ne.
Ƙwarai da gaske.
Ba iyayensu ba ne, ba kamar mu a nan ba da iyayenmu ne za su yi mana komai, irin ɗan sayayyan nan ma haka na makaranta duk za ki ga fa su suke yi da kuɗin sana'arsu.
Sosai. Sosai, za ki ga yaro ɗan ƙarami ɗan ƙaramin yaro shi yake biyan kuɗin makaranta, shi yake ciyar da kanshi, ya suturar da kanshi da kuma sauran abubuwa.
Eh, ɗan ƙarami. Wallahi haka ne. Ya suturar da kanshi. Haka ne.
To kamar da kika faɗa kuma banda haka ma kuma idan muka yi la'akari da wato sana'o'i daban-daban, mu 'yan arewa muna da dama da kuma hanyoyi sosai na yin sana'a. Kamar mu an san mu da su irin ƙananan abincin nan, wato su ɗan wake, kin gane, wainan fulawa, ko a wanda ko a bakin gidanki, bakin ƙofar gidanki za ki iya sai da shi.
Eh, ɗan wake, eh, gaskiya. Zaki iya yi. Gaskiya kam. Akwai sana'o'i da yawa ma za ki ga mace ma irin ta tashi ta iya kitso, ta iya su lalle ne, su irin kwalliyan nan duka. A da kika ce a bakin gida za ki ga mutum irin su awaran nan ma hakan nan ai duka za ki gani a bakin gida suke ɗan sa wannan ɗinsu su soya su sayar da shi hakan nan.
Sosai. Sosai.
Gaskiya.
To yanzu dai bari mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ci gaba da tattaunawar namu tare da ke. Da fatan dai masu kallon mu kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku, kuma haka zalika a yau kamar yadda kuka ji muna tattaunawa ne game da wato amfani, illa da kuma mahimmancin yin sana'a ga matasa a wannan lokacin. Yanzu haka za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Sa Tozali ka buɗe ido. Masu kallon mu ga naku. Gidan talabijin ɗin Tozali ta kawo muku wani gagarumin garaɓasa. Kalla ka yi nasara, inda za a tambaye ka wasu tambayoyi tare da cankar namba. Ka gwada sa'ar ka, ka yi nasara. Wannan gagarumin garaɓasa zai dinga zuwa muku ne a kowane sati a tashar talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder StarTimes namba 183. Wanda ya nasarar turo amsan tambayar kuma ya canki nambar daidai zai kwashi kyautar kuɗi naira na dukan naira, naira 10,000 a sauƙaƙe. Za a iya turo amsan tambayar da kuma nambar da aka canka ta nambar waya da kuma kafar sada zumunta wato WhatsApp kamar haka: 08184342874. Ku ci gaba da kallon tashar Tozali TV domin samun wannan gagarumin garaɓasar. Sa Tozali ka buɗe ido, kalla ka yi nasara. Tozali TV, idon ku a ko'ina, ɗauke da labarai da al'adun nahiyar Afirka.
Girke-girke, kamar yadda cin abinci yake da muhimmanci, haka koya yadda ake girka shi yake da muhimmanci a wannan zamanin, musamman ga mata, 'yan mata, amare, uwar gida da mazaje masu sha'awan iya girki. A dalilin haka ne ya sa tashar Tozali TV ta kawo muku shirin girke-girke na Tozali, wadda za ku koyi girka abinci daban-daban, kama daga abincin arewacin ƙasar Najeriya, abincin wasu sashen ƙasar Najeriya, na Larabawa da na Turawa. Ana haska wannan shirin ne a kowane sati. Tozali TV, idon ku a ko'ina. Zauren matasa, a da an san matasa musamman ma na ƙasar Najeriya da zaman banza ba tare da neman sana'an hannu ba. Yawancin matasa a ƙasar Najeriya a da suna zaman jiran aikin gwamnati ne, amma kuma a yanzu matasa da dama a ƙasar Najeriya kuma daga arewacin ƙasar sun tashi tsayin daka kuma sun yi imanin cewa kasuwanci shi ya fi komai yin amfani ga rayuwarsu baya ga neman ilimi wajen kai ga samun biyan buƙatar kawar da talauci. Sana'a na baiwa matasa damar more daɗin rayuwa da na danginsu. Sana'a na baiwa matasa gagarumin 'yancin sake fasalin al'ummarsu. Shi yasa gidan talabijin ɗin Tozali ya kawo muku wannan shirin na zauren matasa, wadda ake tattaunawa da matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban. Kuma wannan shirin na ƙarfafawa sauran matasa don ganin su ma sun fara sana'an kansu ba tare da sun jira aikin gwamnati ba. Wannan shirin zauren matasa yana cike da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana kuma haska wannan shirin ne a kowane sati a gidan talabijin ɗin Tozali. Tozali TV, idon ku a ko'ina. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Barka da kasancewa da To, mun dai magana game da wato muna kan wato tattaunawa game da wato sana'a a wannan lokacin.
Barkanmu. Akan sana'a.
To yanzu za mu je ga wato illar shi rashin yin sana'a ga matasa a wannan lokacin, domin kuwa tabbas tabbas ni na ga rashin illar yin sana'a ga matasa, musamman ma idan muka yi dubiya ga yanayin wato ɗabi'u da kuma wasu abubuwan da matasan mu suke a wannan lokacin.
Gaskiya. Gaskiya kam.
To bari mu dai fara wato baki dama domin ki faɗa mana wasu illa wadda kike ganin cewa shi rashin yin sana'a ne ke jawo wa matasan mu na wannan lokaci a wannan zamanin wato an yin wasu ɗabi'u.
Kai, gaskiya ni sai in ga rashin sana'a shi yake haifar da dukkan matsalolin da muke ciki.
Tabbas.
Kamar irin su shaye-shaye, sata, irin dai yanzu zaki ji an ce miki su Boko Haram ɗin nan, ni sai in ga kamar duk rashin yin sana'a ne yake jawo da su.
Ƙwarai da gaske.
Da akwai da matasa suna da sana'a a hannunsu, da sai ki ga har yana rashin sana'a yana haifar da depression. Ya tsananin damuwa.
Tsananin damuwa, Mm.
To ka rasa abin da za ka yi, ki ga masu zaman kashe wando a ƙofar gida hakan nan su zauna, in wannan ya wuce a zage shi. In duk kana da sana'a ba za ka zauna kai wannan ba.
Ƙwarai da
Za ka ga kana sana'a, za ga har lokaci duk ya wuce ma.
Ƙwarai da gaske.
Ka je gida kawai ka kwanta, ka gaji ka kwanta. Amma kin ga in ba sana'an nan, barin masu shaye-shayen nan, Allah ya kare mu.
Amin summa amin.
Shi ne yanzu babban damuwa.
Sosai.
Za ki ga matashi, har matashi kyakkyawa da komai, amma sai ki ga ya ɓata kanshi da shaye-shaye.
Haka ne.
To don Allah mu yi ƙoƙari dai.
Kwarai da gaske, a daina kuma a nemi sana'an yi.
A daina, a nemi sana'an yi, a tashi a nema.
To na san da kika yi magana su shaye-shaye da sauran abubuwa, wasu wato masu kallon za su ce a ta yaya rashin sana'a zai a za a haɗa rashin sana'a da wato shaye-shaye.
Da
Na farko dai shaye-shaye ni a wajen ina ganin cewa rashin aikin yi ne ko kuma wani abu. Idan kamar da kika faɗa, idan har mutum na da sana'an yi ba zai samu wato lokacin tunanin wani banzan tunani ba.
Gaskiya. Lokaci yawwa.
Balantana har ya sa kanshi a cikin wannan wato mummunan ɗabi'a na shaye-shaye.
Yanayi. Eh, gaskiya duk da dai wa'yansu za ki ga dai ba rashin sana'an ba ne. Ba rashin sana'an ba ne yake haifar musu da wannan aikin shaye-shaye, amma dai yana ɗaya daga ciki, yawwa.
Amma kuma yana ɗaya daga ciki ƙwarai da gaske.
Eh.
Kuma tsananin damuwa, za a kuma ce wato me ya haɗa tsananin damuwa da kuma wannan? Gaskiya idan kowa na buƙatan kuɗi, ba wanda zai ce baya son kuɗi.
Gaskiya baya son kuɗi.
In ce kowa na, mazan na son, mata na son, matasan da iyaye, kowa na son kuɗi.
Kowa na son kuɗi. Mata na son kuɗi. Kowa. Gaskiya.
Tabbas rashin kuɗi babban matsala ne, babban matsala ne.
Babban matsala ne. Kai.
Ko kai ma mai sana'a kana yi a rana, a lokaci ka zo ka rasa baka da ko sisi,
Baka da kuɗi. Yawwa, sai kiga kin shiga damuwa.
tsananin damuwa.
In kin saba samu, kin saba samu, duk sai kiga kin shiga damuwa in yau baki samu ba.
To balantana wanda baya ma sana'an, baya nema.
Baya, yawwa.
Kuma gashi nan haka ma yana jawo kwaɗayi, kaga cewa a wannan yana yi, wannan na tuƙa mota.
Kwaɗayi. Mota.
Kisa wani lokaci akwai masu ƙarya, kuma akwai masu shi, kin gane?
Sosai. Eh, gaskiya.
Ba wai muna cewa kowa da kowa na ƙarya ba, kin gane?
Kowa, eh, wasu ne.
Akwai wadda ainihin su za mu ce masu arzikin ne, Allah ya ba su kuma suna da shi.
Ba su.
To akwai kuma yaku bayan irin wadda su kuma suna tunanin cewa suna hangen nisa.
Eh.
Kai Allah ya yi ka dan daidai daidai, amma kuma kana nan kana hangen a wani na tuƙa wacce kaza, wacce na riƙe waya kaza, kin gane?
Daidai. Kai kuma sai ka kai kanka. Gaskiya.
Kuma sai kiga yawanci ba mu da aikin yi, rashin aiki ne ma, rashin sana'a ne ma ke jawo zaman banza da kana hangen abun da wato mutum ke yi, kin gane?
Shi yake duk shi yake jawo zaman banza. Wannan yana yi wannan, in kana da sana'a, in kana da abun yi, ba za ka yi ta zama a waje ɗaya ka ce wannan yau wannan kayan ya sa ba.
Sosai.
Gobe wannan ya ci wannan jibi, kin gane irin abun nan? Duk gulmace gulmace, duk yake jawo.
Ga kuma duk gulmace gulmace, duk rashin yin sana'a ne ke jawo wannan. Kiga mutum ya kakkaɓe jikin shi da gyalen shi, musamman ma mu mata.
Mata an tafi wannan
Har da ma wasu matan auren matasa sai kiga an kakkaɓe gyale ko kuma hijabi an shiga maƙota.
gyale an shiga maƙota.
Duk rashin, idan kina da aikin yi a yau zaki zauna kina tunanin a'a, ta yaya zan bunƙasa sana'ata, ta yaya zan ƙara kawo jama'a, in jawo hankalin jama'a zuwa ga sana'a na, kin gane?
Sana'ata, gaskiya. Su san jama'a su
Da kuma sauran abubuwa. Amma kuma idan ba kya sana'a zaki dinga tunanin a'a, to bari in je in kwaso wannan gulman daga gidan wane in kai ma wane, kin gane?
Daga kai wannan. Haka ne, duk kai ta
Duk wannan wato rashin yin sana'a yake jawowa. Kuma yanzu za mu yi dubiya ga wato wannan matsalar da wato matasa suke kashe kansu da kansu.
gaskiya.
Ba wai muna cewa wato shi rashin yin sana'an ne ke jawowa ba, amma rashin yin sana'a yana ɗaya daga cikin abin da ke jawowa.
Yes, yana yana ɗaya daga ciki kam.
Domin za ka ga cewa a yau kuma gashi abun ya yawaita, wato suicide kenan wanda ake kiran shi a turance, ya yawaita. Yau za ki cewa matashi ya kashe kanshi, matashiya ta kashe kanta, ko kuma matashiya na ƙoƙarin kashe kanta, ko matashi na ƙoƙarin, duk wannan rashin sana'a ne.
Ai sosai. Za ki ga wannan ya kashe kanshi. Wannan ta sha, wannan ta mutu. Gaskiya. Rashin sana'a yana haifar da shi.
Kana sana'a kana samu na kashewa, to me ya maka zafi da har zaka ce zaka kashe kanka?
Ai ko. Ai ba za ma ka yi tunanin da za ka yi kawai, ya za ka yi ka nemi kuɗi, ya za ka yi ka nemi wanda ya fi na yau. Gobe in ka tashi ya za ka yi ka nemi wanda ya ehen, ka ninka haka.
Ka ninka na, haka ne, haka ne.
Tunaninka kenan.
To sosai. To yanzu za mu je ga wato wasu irin sana'o'i ya kamata a ce matasa su yi la'akari da shi idan har za su shiga a wannan lokacin.
To gaskiya dai a yanzu akwai sana'o'i da yawa da yawa da mutum zai wannan ɗin kanshi. Za ki ga ɗan sai da su gyallen nan hakan nan da ɗan su abin hannu, ga kitso, ga su kwalliyan zamani yanzu da ake yi, duk mace in za ta je biki sai ta yi kwalliya. Wai za ki ga ko ba su shiga makarantar koyon kwalliyan ba ma duk sun iya shi. To ga ko ɗauri ma yana kawo kuɗi. Wai ehen, za ki ga yawanci mai kwalliyar ta tafi da mai ɗauri in dai bata iya ba.
Sosai.
In ta yi kwalliya sai ke ki ɗauri, kin ga kin samu kuwa.
Haka.
Ga su abubuwa dai da dama da yawa, su cake ɗin nan, su ɗan snacks ɗin nan da zaki sayar da su, duk ana samun riba. Ga su gullisuwa, su iloka. Yanzu aya, kin gane aya ana soya shi ma a sai da shi duka dai. Za ki ga kin ɗan sa shi a cikin roba kin tallata shi, kuma za ki ga karɓuwa a gurin mutane da yawa.
Sosai. Ga ma waɗanda suke tunanin cewa a'a, idan har zan yi kek dole in je makarantar koyon kek kuma yana da tsada ko wani abu.
Daban-daban. Yawwa.
Kin ga kamar yadda kika faɗa su gullusu wannan baya buƙatan kuɗi mai yawa.
Eh, gaskiya baya buƙatar kuɗi.
Su tarban malam, So akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu yi dubiya ga kuma ko ke matashi a matsayin ki na matan aure kina zaune, idan har ma mijinki ba mai son wato ki dinga fita ba ne, a gidanki ma zaki su kuka daddawan nan manja za ki ƙuƙƙulla shi za a zo a siya.
Baya buƙata. Ki dinga fita. Yawwa, a gidanki zaki sana'anki. Daddawan duk ki ƙuƙƙulla su. Za ki ga ana shiga ana siya gaskiya.
Sosai.
Ba sai kin tsaya.
Akwai sana'o'i da yawa da yawa da yawa da har za ka iya nemo ka yi shi, duk da cewa akwai wasu sana'an da idan ka shige shi akwai wato matsala kuma akwai hatsari, amma kuma jajircewa shi ya kamata ka yi a cikin sana'a.
Da dama da yawa. Shi ne shi ya kamata gaskiya. Akwai matsaloli.
Kuma kin ga ma hakan ma ya wurga mu zuwa ga wato tambayar mu na gaba game da wato abin da ya kamata mutum ya ƙunsa yayin da zai yi sana'a. Tabbas akwai abubuwa da kuma halayya da ya kamata mutum ya ƙunsa kafin ya shiga cikin sana'a, domin sana'a yana son jajircewa.
Da ya kamata mutum. Gaskiya sosai, yana son jajircewa.
Yana son jajircewa.
Sai ka yi haƙuri.
Amma bari in baki dama ke ki fara magana akan haka kafin ni kuma in ɗaura daga inda kika tsaya.
To gaskiya dai a sana'a mutum sai ya jajirce, haƙuri, ka daure. Kuma kar ka tsaya ka ce a'a sai ka samu kuɗi, sai ka samu dubbannan kuɗi kafin za ka iya. Mutane da 10,000 ma za ki iya fara sana'anki.
Sosai.
Kamar irin su sana'an gullisuwa ɗin nan, shi ko da 5,000 za ki iya, za ki samu jari kuma sosai ma. Su zobo ma duka duk za ki iya yin su da kuɗi kaɗan, ba sai kin tsaya kin samo wai kuɗi da yawa kin ce a'a bari ki jira wannan. Kuma gaskiya za ki haƙuri a sana'a. Sana'a yana buƙatar haƙuri sosai, in ba haka ba wai ba za ki in baka da haƙuri ba za ka iya sana'a ba.
Tabbas sosai ba za ka iya yin sana'a ba. Shi yasa turawa in ce ake cewa a customer is always right.
Eh, duk abin da yawwa
Duk abin da mai maka ciniki yake maka dole ka yi haƙuri kuma ka ɗauke shi a matsayin hanyar yin sana'anka.
ka ɗauke yawwa ka shanye duk abin da ya maka.
Sosai.
To yawan gaskiya dai haƙuri shine babba a ko'ina.
To bari in ɗaura daga inda kika tsaya. Kuma ban da haka masu kallon mu musamman ma matasa a wannan lokacin muna buƙatar idan har zaka shiga sana'a yana buƙatar cewa ka kasance kana son yin abin da kake so ka yi.
Eh, haka ne.
Ka yi la'akari da wannan shine zai kasance farko abin da ke cikin zuciyanka kafin ka fara sana'a.
Haka ne. Farko.
Kafin ma ka fara ma tunanin jari ya kasance a wannan abin da nake son yi ne.
Tunanin jari gaskiya.
In ma ba abin da kake son yi ba ya kasance abu wanda ka taso kana yin shi.
Kana son yin shi, eh.
Kisa akwai wanda aka haife su wato da iya yin zane, akwai wanda aka haife su da iya yin wato ɗinki, har da su kitso da sauran abubuwa ba sai ka je ka koya ba.
Zane, eh. Har da su kitso ɗin nan ma
Kin ga ma sauƙi ma ya zo. Kin gane? Ba sai ka je ka koya ba ka kashe dubunnan kuɗi ka koya.
Gaskiya.
Akwai wasu sana'a wadda idan har kai ka iya ba sai ka je ka koya ba, sai ka amfani da shi ka mai da shi sana'anka na yau da gobe wanda zai dinga kawo maka kuɗin shiga.
Gaskiya. Kuma ka sa a ranka za ka iya.
Sosai.
Za ka iya shi, za ka iya.
Sosai.
In ka sa a ranka to sai ka haɗa da addu'a, sai ka ga Allah ya taimake ka.
Ƙwarai da gaske. Haka ne. Kuma kisan wasu ma matasan rashin wato san abin da kake yi shi yake sa idan ka fara kaga babu ci gaba ka janye.
Eh, ka janye gaskiya.
Kuma ba a son haka. Idan har ka shiga sana'a ka sa a ranka za ka iya kuma ka ci gaba da yin addu'a, hakan zai kawo ci gaba da kuma albarka a cikin sana'ar naka.
Za ka iya gaskiya. Ci gaban shi sana'arka.
To wannan na cikin wato matsalolin da wato matasa suke fuskanta a lokacin yayin shigan sana'a, wadda idan har suka shiga sana'a sai ga cewa mutum ya fara sana'a da wata ɗaya wata biyu sai ce a'a na janye.
Sai
Kin gane? Mun san
kuma kin san waƴansu ma, duk da dai ba mu kawo nan ba, waƴansu bashi, cin bashi shi yake irin sa su su ji kai ba za su yi ba ma, ba za su ci gaba ba.
ƙwarai da gaske.
Duk
To ai akwai hanyoyin shawo wannan matsalan.
Allah kamar
Da akwai hanyoyin. Kin ga bashi, yawanci bashi gaskiya yana kashe sana'a.
gaskiya.
Kuma yawanci kamar a hirar da muka yi da wasu matasan sun bayyana cewa 'yan uwa ne yawanci. To a saboda haka domin kawar da wannan matsalan bashi ya kamata ka jajirce a matsayinki na mai sana'a ki ce sai an baki kuɗin ki kafin ki bayar.
Eh, kafin ki
Kisan wasu za su ce baki da haƙuri ko wani abu. To a saboda haka idan har zaki sana'a akwai kyau ki ɗan kasance mai ɗaga ƙafa ma mutane, ki ba da at least in ce sati ko kuma wata, sati 2, sati 3 ko kuma ƙarshen wata.
Amma kin san waƴansu in kika ɗaga musu ƙafa kamar kin ce musu rinƙa yi kullum kenan. Kin san ba
Akwai sun yi kullum amma ya kasance cewa ƙa'idan ki ƙarshen wata an baki kuɗi.
ƙarshen wata su biya, to an biya da kuɗin, to sai dai inda har an biya gaskiya.
Ƙarshen wata an biya ki. Ƙarshen wata an biya ki, kin gane? Ki sa wannan ƙa'idan domin ta hakan ya shiga wasu za su to za su ba mutum bashi ba su sa rana ba, kin gane?
Gaskiya sai
Ba su sa rana ba.
haka ne.
Ki ba mutum sati ɗaya, sati 2, sati 3 ko kuma ƙarshen wata.
Ƙarshen wata
In ke mai iya haƙuri ne, har wata 2 ko wani abu zaki iya ɗaga wa mutum ƙafa, amma ya kasance yawanci ƙa'idan ke kasance ƙarshen wata, saboda kisan ƙarshen wata in ma aikin gwamnati mutum ke yi, an biya shi kafin nan.
An biya shi Gaskiya.
An biya shi kafin nan. In bai baki ba, sai ki kakaɓe gyalen ki je gidan miji ki ce biya ni kuɗi na. Kin gane?
Ne.
To ta hanyar nan ma za ki iya magance matsalar bashi, kin gane? Kuma in kin ga baki da haƙurin cewa okay, sai ƙarshen wata ko kuma bayan sati ɗaya, okay, to kawo kuɗi. In kika kawo kuɗi zan baki.
Baki.
In kuma baki da kuɗi, zan aje miki, idan har kika samu kuɗi ki kawo kuɗi in baki kayanki.
In kika samu. Ko da da rabi rabi ne kuwa. An biya mutum haka.
Eh, in kika cika sai in baki kayanki.
Kayanki.
Shi ma wannan yana magance matsalar bashi.
Bashi gaskiya yana magance.
Idan baki so ki ba da kayanki kwata-kwata, ki aje kayanki, ki ci to na aje miki, amma ki kawo kuɗi. Idan kika kawo kuɗi sai in ɗauka in baki.
Sai in ɗauka in baki.
Kin ga hakan ma zai magance matsalar wato bashi.
Zai gaskiya, Bashi.
To yanzu za mu je ga wato wannan namu na ƙarshe kafin mu rufe wannan shirin namu mai albarka. To za mu so ki ƙara faɗakar da matasan mu game da shi mahimmancin sana'a a wannan lokacin.
To gaskiya sana'a yana da muhimmanci sosai a wannan zamani. Za ki ga ma irin kina ɗan da buƙatu ƙanana ƙanana da za ki ɗauke wa iyayenki. In kina makaranta, kullum ki kira baba kuɗi, mama kuɗi. Za ki ga in kina ɗan sana'anki zai ɗan ɗauke miki, duk ba sai kin tambaye su. Irin su kati hakan nan duk dai ba sai kin tambaya ba. Su ƙananun abu, su handouts, irin dai duka dai ƙananan abu ba sai kin tambaya ba. Dan Allah matasa, mu tashi mu nemi na kanmu, mu daina zaman banza. A tashi a nemi na kai. To abin da zan ce ke dai.
Kin matsaya iya matasa wanda suke gidan iyayensu.
Ai,
Baki magana akan mata da suke gidan mazajen su.
Mata da suke gidan mazajen su, dan bani mai gida, bani yau bani gobe, zai gaji.
Kuma zai kawo raini.
Zai kawo raini gaskiya. Kai yana kawo raini sosai.
Yana kawo raini sosai.
Ba zai ga mutuncin ki ba, kullum bani bani bani. Ya kamata mu dage gaskiya, ya kamata mu dan ko ba wai lalle zaki ma iya in kin ga sana'an bai karɓe ki ba, zaki iya ki samu ƙawarki haka wanda kuka shaƙu, ki ce dan Allah ga kuɗi kaza mu haɗa mu yi wannan sana'an mana. Zaki gani dai zai ɗauke miki abubuwa gaskiya da dama.
Sosai. To mun gode, da fatan dai masu kallon mu kun saurari hira tamu yayin da muka yi bayani kuma muka yi hira game da shi muhimmancin yin sana'a ga matasa da kuma illarsa da kuma wasu irin sana'o'i ya kamata mu shiga da kuma abin da ya kamata mu yi la'akari da shi kafin mu shiga wannan sana'a. To a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na zauren matasa, da fatan dai idan muka sake gayyatan ki cikin wannan shirin namu mai albarka za ki zo.
Insha Allah zan zo ni.
To mun gode, mun gode da shawaranki da kuma bayanan naki, kuma na ma ina tabbatar cewa su ma masu kallon mu kuma matasa sun karu da bayanan da muka kawo musu a cikin wannan shirin.
Ni ma na gode. To mu na gode sosai. Allah ya sa mu ɗauka.
Amin sun amin. A duka duka dai masu kallon namu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na zauren matasa, tare da ni mai gabatarwa Firdaus Musa Ɗantso da kuma baƙuwa ta yau, wato Aminatu Vono, a madadin ni mai gabatarwa da kuma abokan aiki na wanda suka tabbatar da cewa wannan shirin ya zo gare ku da kuma mai ɗaukar nauyin wannan shirin, nake ce muku masu kallon mu a huta lafiya, sai mun sake zuwa muku da wani shirin namu na gaba.